الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah muna ranar 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijirar manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, inda a yau insha Allahu ta'ala za mu ƙari juna da bayani akan abin da ya shafi ƙanƙan da kai. Abin da ake cewa ƙanƙan da kai a musulunci shine wato watsi da girman kai, ka zama baka jin kanka, sannan kuma ka yadda za ka iya karɓar gaskiya daga wajen duk wanda ka same ta. Wato gaskiyar ita ce dalilin da zai sa ka karɓa, ba wanda yake faɗa gaskiyar ce abin duban ka ba. Idan za ka samu gaskiya daga kowaye, to za ka karɓe ta. To wannan yana nuni akan cewar kai mai ƙanƙan da kanka ne, ba ka jin kanka. Mai jin kai shine yake fatali da gaskiya kuma yake wulaƙanta mutane, amma mai ƙanƙan da kai baya wulaƙanta jama'a kuma baya ƙin karɓar gaskiya. To da haka tsarin addinin musulunci, wannan ita ce tarbiyyar da musulunci ke so ɗansa ya kasance a kai, ya zama mai ƙanƙan da kai, musamman a wannan lokaci da muke ibada ga Allah muke so ya karɓa. To mu zama muna ƙanƙan da kanmu ga Ubangijinmu, mu ji cewar Ubangijin fata muke karɓa abin da muke, ba ma jin cewar mun yi wani abin bajintar da muna ga cewar ai mun gama hayewa. A ba a jin ba a so bawa ya zama haka. Haka a mu'amalar mu da bayin Allah, wanda da Allah ya yi wa matsayi da martaba da ɗaukaka da Allah yake ba wa bayi, to kasancewar ina da wani abu na martaba da Allah yi masa, kada kai musun haka, kada ka riƙa jin cewar waye wani, yaushe ya zama wani, muna nan fa kaza. To ko kana nan kaza, ai baka isa ka canza abin da Allah ya tsara ba. To da kana da buƙatar bawa musulmi idan mai ƙanƙan da kai. A tsarin koyarwa addinin musulunci, ƙanƙan da kai ina nufin kada ka wuce gona da iri tun gurin abin da za ka ci. Idan mutum ya zamanto damuwarsa ya ci halal, ba ruwansa da ƙamama, ba ruwansa da yaye-yaye, abin da ya tabbata tsatsarka halattacce wanda yake shi musulunci yake buƙata ya zama shine damuwarsa. Wannan na nuna kai mai ƙanƙan da kai ne. Haka suturar da za ka sa, ka zama cewar damuwarka suturarka ba ta saba koyarwa addininka na musulunci ba. Za ka sa suturar da za ta rufe ma tsiraici, ko baka sa a ranka cewa sai ka sa ta wacce tafi kowa ba. A kai dai damuwarka ta zama halattacciya, damuwarka ta rufe tsiraici, ba damuwarka a ce ta fi ta kowa ba. To yana daga cikin alamar ƙanƙan da kai. Amma mai jin kansa kullum fafutukarsa sai ya ci abin da ba kowa ya ci ba, fafutukarsa sai ya sa suturar ba kowa yake sawa ba. To musulunci bai da irin wannan tsari, so ake bawa ya zama mai ƙanƙan da kansa. Har wa yau hatta gurin tafiya ana gane wannan na da ƙanƙan da kai ko bai da ƙanƙan da kai. Saboda haka tafiyarka a sannu sannu cikin nutsuwa da rashin wato takama da kasaita ina nuna cewar kai mai ƙanƙan da kai ne. Manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan bawan da ya ɗara kowane irin bawa a duniya, a tafiyarsa ba za ka gani ka ce ina jin kansa ba, a suturarsa ba za ka ce ina nuna shi wani ba ne, a abin da ya shafi abincinsa, irin abincin da kowa yake ci irinsa yake ci. Sannan daga cikin alama da take nuna wane mai ƙanƙan da kai ne, ɗaukan ɗawainiyar abin da ya shafe ka da kanka. Wani abu ka siyo, ka ɗauko abin ka to da shi. Wani abu wato ainihin kake da buƙata da sai ka je ka nemo shi, tafi ka je ka nemo shi. Wannan abin da za ka tafi ka je ka nemo, to da ke yardar Allah za ka dace da abin da kake nema wurin Allah subhanahu wata'ala, kuma baka ji cewar a kanka dan ka sayi kaza ko ka a ganka ka ɗauko ruwa ko ka a kanka ka ɗauko abincin da ka siyo daga shago ko makamancin haka. To wannan nuna alamar kai mai ƙanƙan da kai ne. Haka kuma wahaltawa wanda kake tare da shi. Mai ƙanƙan da kai bai damu da yi abin da wani zai mora ba. A baya tsaya kan cewa sai dai abin da zai amfana kawai zai. A yana ƙoƙarin abin da wani ma zai mora ya ga yayi. Haka kuma yana daga cikin alamomin ƙanƙan da kai zama da masu ƙaramin ƙarfi da taimaka musu da yin hulɗa da su, a ci abinci tare, a zauna tare, a zanta da abin da ya kama da haka. To wannan halayya tana da matuƙar kyau. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu yinta. Allah na ɗaukaka wanda ya ƙanƙan da kansa, kuma takanas Allah ya wahayi ga manzo cewar mu ƙanƙan da kai. Allah ka sa mu zama masu ƙanƙan da kai.
Ka datar da mu da alkhairinka. Da wannan nake cewa 'yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.